Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na yaƙi da cutar mashaƙo. Kamar da kuka sani, shirin yaƙi da cutar mashaƙo shiri ne wanda Standard Voice Television suka ɗauki nauyin kawo muku don ganin cewa sun ba da tasu gudunmuwa wurin yaƙi da cutar ta mashaƙo, wato COVID-19. Kamar yadda muka sanar da ku cewa shirin namu ya canza akala, wato zai dinga zo muku ranar Litinin da kuma Alhamis, saboda ganin cewa cutar ta ragu a Najeriya. Gashi jihar mu ma, jihar Zamfara, bamu da ita. To a yau shirin namu ya yi babban kamu, inda ya gayyato shugaban wannan gidan talabijin tare da mataimakin shi, wato Ibrahim Dosara da Ibrahim Garba Tunau. Ina muku barka da zuwa.
Yawa, assalamu alaikum masu kallon mu.
Yawa. Masu kallon mu, sunana Samira Ibrahim, ni ce zan jagoranci akalar wannan shiri, amma kafin nan mu saurari wannan saƙo.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Sunana Sumayya Dosara. Shin da gaske ne ƙananan yara ba sa kamuwa da cutar coronavirus?
Kariya dangi.
Amsar ita ce a'a. Ina kira ga iyaye mata da su kula da ƙananan yaransu ta hanyar keɓe su guri ɗaya, su daina bari suna taɓa abubuwa barkatai, su kula da abubuwan da suke kaiwa a bakinsu, su kula da tsaftace muhallinsu da kuma tsaftar jikinsu. Haka kuma su dinga wanke musu hannayensu akai-akai domin kaucewa kamuwa da wannan mugun ciwo. Coronavirus gaskiya ce.
Kare kai sai mu bi su, kar mu kuskure dangi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai.
Barkanmu da dawowa. Masu kallon mu, kamar da na ce muku, shirin namu yau ya karɓi bakuncin shugaban wannan gidan talabijin da kuma mataimakin shi, wato Ibrahim Dosara da Ibrahim Garba Tunau. Kamar yadda aka saba, shirin zai duba ne ya ga wani hali ake ciki a ƙasar mu ta Najeriya da kuma nahiyar Afirka da kuma duniya gabaki ɗaya. To bari mu fara da Ibrahim Garba Tunau, mu ji wani hali ake ciki a Najeriya.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watan kamar wadda alƙaluma suka nuna a Najeriya a ranar Lahadi 7 ga watan 6 na 2020 ɗin nan.
Jiya kenan.
Jiya an samu watan cases 260 a faɗin Najeriya.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Na'am.
Wanda suka nuna Abia State ita ta hi kowa samuwa da kamuwa da wannan matsala ɗin.
Gajiya ɗin.
Gajiya.
Saboda ta buge Lagos kenan.
Ta buge Ta sauko.
Yanzu Lagos ta sauko kenan. Ba kamar ta ba.
Abia an yi rikodin watan cases 67 a jiya.
Jiya.
Jiya ɗaya.
Rana guda.
Sai Federal Capital Territory, ita Abuja, ita kuma ta samu abin nan cases 40.
Abuja kenan.
Lagos ta samu 38.
Abuja ma ta yi Lagos kenan.
Hakika.
Karon farko.
Karon farko duk an wuce.
Lagos ta sauka.
Ta ɗan sauka. Ogun State ta samu 19. Sannan Gombe ta samu 16. Edo 14, Imo 9, Kwara 8, da Katsina ita ma 8. Sauran su ne Nasarawa 8, Borno 8, Kaduna 6, Bauchi 5, Ekiti 4, Niger 2, Ondo 2, Plateau 2, Kano 2, da kuma Sokoto 2.
Har da Sokoto an samu.
Har da Sokoto an samu.
To, amma da abu ta mutu.
In dai ka duba still abubuwa ɗin kamar suna ɗan abin nan yin sauƙi.
Ai shi ne za mu Yi gaskiya tun da biyu.
Biyu biyu ake abin nan ba.
Samu.
Ba kamar irin
Da ba, ka ji an ce 10, 15,
ko 20 da fiye da haka nan. So muna fatan dai Zai ƙara Ragewa, fatan mu kenan.
abin zai ƙara rage. To Allah ya sa.
Amin, amin.
So duka in an duba confirmed cases kamar waɗanda suka
waɗanda suka tabbatar da suna da
Tun da farkon shigowar ciwon har ya zuwa jiya ɗin.
tun da farkon ciwon An samu mutum 12,486 confirmed cases waɗanda na kamu da ciwon kenan. Sannan waɗanda aka yi jinya suka warke, aka sallame su daga asibiti, su kuma sun kai mutum 3,959. Sannan waɗanda Allah ya ƙaddara su cika cikin wannan Annoba ɗin, mutum 354 su aka abin nan, su suka rasa rayukansu a cikin wannan abin nan a Najeriya.
ciwo.
To kaga in mun ka dubi alƙalumman, za mu ga cewa Najeriya dai tana ta gudu.
Tana gudu.
Ana ta samun ƙaruwar masu ɗauke da wannan cutar kusan kowane lokaci, ko kuma in ce kusan kullum. Watakila don saboda ƙarin samun na'urorin gwajin da kuma
Yana iya yiwuwa a ce saboda haka nan.
Yawa, ko kuma watakila saboda yanzu abin da ke faruwa shine tsakanin al'umma ake yada cutar. Saboda haka mutane da yawa suna kamuwa da ita.
Kaga watan harkar distancing ɗin ga bai da na tazara, kila yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa ana ɗan samun
na tazara, ba
yawaitata.
Idan har yanzu wasu mutane Suna ɗan abin nan, ba su kula da harkar distancing ɗin nan
ba a yi ma.
dan tazara, ba da tazara.
Ba da tazara, eh. Ila shi na sa.
Ba mamaki.
Madalla. Sai abubuwan da na taso sanadiyar wannan Abin nan coronavirus ɗin nan.
ciwo.
Kaga kamar nan Zamfara, abin nan tallafin da federal government ke bai, an kasa raba shi ga jiya ɗin.
Jiya Lahadi.
Jiya Lahadi.
Don ba minista ta zo ba.
Minista ta zo, amma dai ba a yi wannan rabo ɗin ba saboda matsalar security, kamar ga yanda sun kai abin nan Bayani.
bayani.
Kusan mata da yawa sun so su samu, sun zo neman wannan tallafi ɗin, amma dai ba Ba su samu ba.
su samu ba.
Ka san an ce tallafin kala uku ne.
Na'am.
An ce akwai wanda NDE ta kai ga ita minista ɗin ta raba ma mutane, wato mutum 2,000 a ƙarƙashin hukumar NDE.
Ikon Allah, to.
Sun yi niyyar ba mutum 2,000 bashi na naira 10,000 10,000. Kuma akasarinsu abin da an ka ce a ba mata marasa galihu don su yi sana'a. Kuma wannan 10,000 10,000 ɗin ana nufin ba za a bashi ne. Kuma ba za a fara biyan bashin ba sai bayan wata 3. Sannan ake sa ran waɗanda an ka ba bashin su fara
ba. Nan kuma sun ɗan kaga sun samu sun ɗan yi sana'a, sun dogara da kansu, kaga sai su mayar da
Yawwa. To kuma sai an ka ce wani sauƙi kuma bayan za a fara, lokacin da za a fara biyan bashin, naira 233 Za a dinga badawa kowane wata har sai mutum ya biya wannan 10,000 ɗin.
za a dinga badawa. Ba ka ma sanin ka biya.
Ba ka ma sanin ka biya. Kaga wannan taimako ne wanda zai ce misali an ba mace ko 'yar tunkiya ta saye tana ba ta kasari har ta girma ko ta haihu, tana iya samun wani abu. Wata ma in za ta sayi ɗan omo tana saidawa, ko kuma wata a ce ko kosai, ta dinga kosai ko masa, ko kuma a ce ta sai manja tana saidawa, ko daudawa, yawwa, ko daudawa ma, yawwa. To shine a manufar wannan bashi na NDE. Kuma mutum 2,000 ne an kaso a ba a nan jihar ta Zamfara, in ji wannan hukuma ta samar da ayyukan yi ga al'umma, wato National Directorate of Employment.
NDE
To sai kuma wani abu kuma na biyu shine abin da ake kira conditional cash transfer. Shi kuma wannan wani tsari ne gwamnatin tarayya ta hito da shi, wanda za ta ba mutane wato 20,000 20,000 Amma dai ba duk gaba ɗaya ake ba da 20,000 20,000 ɗin ba. Ana ɗiban lokaci a ba da wani abu ko 5,000.
Ko ba nan take aka ba da su?
A'a, ba nan take ake badawa ba. Ko 5,000 ko dubu Ya danganta.
Ya dai danganta.
To shi wannan bashi, bayanan da suka zo mana sun ce ita hukumar wato banki na duniya, wadda ita yanzu ke riƙe da kuɗaɗen da aka ce wasu shugabannin Najeriya sun ɗauka sun kai ajiya waje. To shi ne aka ce tsarin da aka yi, ita gwamnatin tarayya ta ce za ta rabe waɗannan kuɗin ga talakawa don su samu sana'ar da sun kai saboda su ci gaba da tallafa ma iyalansu. To shi ne an ka so a yi, wanda an ka so a ƙaddamar da shi garin Bungudu. To ba a samu an kai ba saboda wannan matsalar. Shi kuma wanga na NDE cikin Gusau an ka so a yi shi. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da ita minista ɗin ta so ta raba, kamar su irin takin zamani da waɗansu abubuwa na tallafi saboda coronavirus.
Shi ne zan ce kamar Ba kamar kuɗin da aka babba mutane na tallafi dangane da wannan cuta da ta shigo garuruwa, kamar har da nan su ma, kamar har da su ta zo ta bada.
Ta zo ta bayar da waɗannan. To bayanan da muka samu, matsalar da an ka samu shine su mutanen gwamnati sun yi zargin cewa bata ba su cikakken lokaci ba Na zuwanta.
na zuwanta.
Abinda ma wata majiya ta yi zargi cewa awa 5 ta ba su kamin shigowarta Abin nan.
shigo.
To shi ko gwamna sai yake ganin kamar an rena hankalin shi. Za a taho jihar shi a yi irin wannan abu
Ya kamata a sanar da shi.
Ba a sanar da shi ba.
daga wakilin shugaban ƙasa, ba a sanar da shi ba akan lokaci ya yi tanade-tanade. Kuma ka san Yau
Dole sai sun yi shirye-shirye.
Akwai shirye-shiryen da ya kamata su yi kamun zuwanta ma.
Yawwa, kuma ka san Yawwa, to ka san kuma ita gwamnatin nan tana fama da harkar 'yan fashi, ko kuma in ce masu kai hare-hare. Idan za ka iya tunawa, ko makon da ya gabata an ce an kai hare-hare a ƙananan hukumomin Maru da Talata Mafara, kuma an kashe mutane fiye da 70 a wannan hare-haren da aka kai. To gwamnati ta ce tana fama da Ainihin wannan matsalar.
wannan matsala.
Jami'an tsaro sun yi mata kaɗan. Saboda haka da kamata ya yi a ce ita kahin ta zo ta ba da lokaci mai tazara wanda zai ba ita gwamnati sukuni da damar yin shirye-shirye da tanadar da security ko kuma tsaron da ake buƙata a wuraren da za a yi waɗannan abubuwa.
Shirye-shirye da ya kamata.
Tunda yanzu ka san wannan hali da an ka shiga, mutane sun tsawwala, wasu suna iya a ta yi wurin rabon kuɗin nan a wasashe su. Wasu ma ana iya tahiya a yi buge-buge wajen. To shine ita minista ta ce ba za ta bari hakan ta faru ba, tunda dai wato an yi kuskure tun farko, ba a faɗa ma gwamna cikin lokaci cewa za a zo a yi wannan abin ba, ga wuraren da za a yi, don gwamna ya shirya, ya tsara.
shirya da
Yauwa, to ba an samu kuskure na yin wannan. To shine ita minista ta ce ita kuma tun da haka ta faru, an samu wannan kuskure, ba za ta ci gaba da raba abun ba, kada wani abu ya zo ya faru a yi babbar illa. Wannan kaji dalilin da yasa an ka janye raba waɗannan kayan agaji ga mutanen jihar Zamfara, an ka ce sai wani lokaci.
Sai wani lokaci, sai sun koma sun yi shirye-shirye.
To kuma Kasan jihar Zamfara an saba yin irin waɗannan abubuwa. Wato idan za ka iya tunawa, lokacin shi Yarima yana kan karagan mulki, an yi ambaliyar ruwa Mahara, wanda Ali Gusau lokacin yana babban mai ba da shawara kan harkokin tsaro na shugaban ƙasa a wannan lokacin. Sai Ali Gusau ya taso daga Abuja ya tahi Mahara, ya yi jaje, ya ba da gudunmuwa ga mai martaba Emir na Mahara. To shi kuma gwamna a wannan lokacin Yarima, da ya ji haka sai ya dakatar da sarkin Mahara, saboda a gani nai bai dace a ce babban mutum kamar irin Ali Gusau zai shigo wa jiha ta Zamfara, kuma inda akwai hukuma, ya tafi kai tsaye, kuma aikin da ya zo yi Aikin al'umma ne, ba na ƙashin kanshi ba ne. To wannan abun ya bakanta ma Yarima rai a wannan lokacin, ya ce a dakatar da Sarkin Mafara, ya dakatar da Sarkin Mafara a wannan lokacin. Idan za ka iya tunawa kuma, shi karan kanshi Matawalle, a lokacin da aka samu matsala iska a Maradun, ya taho da agaji daga NEMA ta gwamnatin tarayya, lokacin yana ɗan majalisa. To da ya taho da kayan agaji zai bayarwa a Maradun, sai su aka ba gwamnan da wannan lokaci, wato Abdulaziz Yari, an ka ba shi bayani cewa ga Matawalle ya taho da kayan agaji. Ya umurci Malam Wakala, mataimaki ne a wannan lokacin, don shi baya nan, ya ce ya tafi ya hana wannan abin, tunda shi Matawalle bai bi ka'ida Yadda ya kamata ba, wato bai bi ta hannun gwamnati ba, ya rubuto mata zai zo ya kawo agaji da sauransu.
Ka'ida ba, bai bi yadda ya kamata.
To sai shi kuma Abdulaziz da ya ji haka, ya ga ai rena hukuma ce Matawallen ya yi, ya ce ma Malam Wakala ya tafi ya hana a raba kayan Maradun. Malam Wakala da kai ne ya tafi Maradun ya hana a raba kayan, kuma ya amshi kayan ya dawo da su Gusau, an ka sa su cikin taimakon gwamnatin jihar Zamfara. To kaga shi Matawalle idan ya yi wannan abu ga Minista Sa'adiyya bai yi laifi ba, kuma ya yi matakin da a daidai, saboda ita minista bata san matsalar da shi Matawalle yake fuskanta ta harkar tsaro a jihar Zamfara ba. Saboda haka duk da yake Zamfara gidanta ne, ya kamata a ce ta sanar da Matawalle cewar za ta zo kuma ga abin da zai kawo ta.
Cikin lokaci.
Cikin lokaci, ba a ce saura awa 5 a fara yin wannan abun ba, a ce a faɗa ma gwamna. Gwamna ba wasa ba ne ba. Saboda haka ina ganin wannan ita ce matsalar da ta faru, kuma duk da yake wasu suna alakanta ta da harkar siyasa, to ba daidai ba ne a alakanta ta da harkar siyasa, saboda magana ce ta gaskiya.
Gaskiya, kowa ya duba ya gani.
Ya kamata a ce tun farko ita minista ta faɗa ma Matawalle cewar Za ta zo, tun da shi a gwamna, kuma a cikin lokaci don ya samu dama.
za ta zo. Da ya san kowace duk jihohi ana yi. Haka an ce za a zo jihar shi, hanawa zai yi.
ba zai Bai hanawa zai yi ba.
Shirye-shirye dai za a yi da dai sauransu.
Yawwa. To wannan kaji matsalar da aka samu. Da fatar Allah Ubangiji wa ta'ala ya ba su fahimtar juna ta yanda al'ummar jihar Zamfara za su ci gajiyar wannan abin da gwamnatin tarayya take da ƙudurin yi ga jihar ta Zamfara.
Kamar yadda kowace jiha ita ma take.
Yawwa, to wannan shine.
To madalla.
Sai still ƙarin bayani game da kuɗin da ita World Bank za ta bai.
Na'am.
Shin kamar matasa marasa aiki za a ba, koko specifically mata, koko generally taimakon zai zama across the board?
Abin da aka ce gidaje marasa galihu, marasa ƙarfi. Alal misali, wannan kuɗi an ce a bayar da shi ga mutanen da ba su iya cin abinci so uku a rana. Su an ka ce a ba. Idan da akwai magidanci wanda yana da iyali sannan bai iya ba su abinci sau uku a rana, to irin su an ka ce a ba wannan abin, a ba wannan taimako na su yi sana'a dubu ashirin ashirin domin su riƙe iyalinsu.
Domin su dogara da kansu, su taimaki iyalinsu.
Yawwa, to wannan shine ainihin abin da ita gwamnatin tarayya ta shirya. Kuma ba jihar Zamfara ba, kowace jiha an kai wannan tallafi. Mutane ma suna ganin cewar ita minista, kasancewar ta 'yar jihar Zamfara, ya kamata a ce mutanen Zamfara sun ka fara cin gajiyar waɗannan abubuwa kahin wannan lokaci.
Ni ma na ji mutane suna ta maganganu irin haka nan cewa bai kamata ba, kamata a ce ita nan jihar ta fara
Tuntuni ya kamata a ce an kawo wannan tallafi din wannan
To ka gani. To wannan shine.
Tunda kusan kowa in ya samu, kowa jihar shi yaka taimaka ma jihar shi ta bunƙasa.
Yawwa, tunda ai ana magana cewar an kawo tallafi na shinkafa da mai da suga a lokacin azumi, kuma gwamnati ta amsa. Ka gani, inda gwamnati tana jayayya ne, da sai tun wannan ɗin ta ce ba ta amsa. To an kawo ta amsa kuma ta raba ma al'ummar jihar Zamfara. To kaga bai kamata a zarge ta akan haka ɗin ba. Wannan shine maganar.
To madalla, masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai ci gaba.
Shin Mantaleta zai iya yi maku maganin cutar coronavirus? Kila kun ga wani bidiyo wanda yake zagayawa wanda shugaban ƙasar Gini Alpha Conde ya shawarci mutane da su rinka shafa mantileta a hanci, sannan kuma su rinka shan ruwan zafi, inda yake ikirarin cewa yin hakan zai masa maganin cutar coronavirus. Amma wannan ikirari nashi sam ba gaskiya ba ne. Masana a harkar lafiya sun ce yin hakan ba za ya iya yi maka maganin cutar coronavirus ba. A irin wannan lokaci mu tabbatar cewa muna sauraron shawarwarin masana a harkar lafiya domin kula da lafiyar jikinmu. A wasu birane ana zaune a cikin gidaje domin gwamnati ta sanya dokar hana fita. Akan samu matsaloli tsakanin ma'aurata saboda irin zaman da ake yi. Mu tabbatar cewa muna ba wa juna tazara da kuma damar keɓancewa domin kula da al'amuransu ba tare da mun tunzura su ba.
Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka buɗe akwatin talabijin ku, kuna kallon shirin yaƙi da cutar mashaƙo, inda muke tattaunawa akan halin da ake ciki Najeriya da kuma nahiyar Afirka da kuma duniya gabaki ɗaya dangane da wannan cuta, wato COVID-19. Malam Ibrahim Garba Tonawa, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kamar kana so ka yi magana sai na abin da me kake so ka ce?
Eh, to wata matsala ce ta taso a Kaduna State, wata jihar Kaduna.
Na'am.
A inda Jama'atu Nasrul Islam ta zargi gwamnatin na cewa abin nan yawaita mace-mace da aka samu na abin nan A jihar ta Kaduna yana da nasaba da kamar Kulle, lockdown da aka yi.
a jihar ta Kaduna. kulle.
Kulle jihar da aka yi.
Takaita zirga-zirga.
Takaita zirga-zirga.
Haka. Lalle shi abin nan
zargin da ita.
Ina ma kamar sun ce mutanen da suka mutu sa sanadiyar wannan kulle-kullen da takaita zirga-zirga, saboda ba su da hanyar da za su je su ci abinci ko su tafi asibiti ko da sauransu. Waɗanda sun ka mutu har sun yi ta wannan hanya har sun fi waɗanda sun ka mutu ta sanadiyar ciwon.
Ta coronavirus.
Lalle haka suke abin nan.
Haka suna kalubalanta ita gwamnatin Eh, ta Kaduna.
ta Kaduna.
So muna fata kamar sauran jihohi da sun kaɗan Abin su dan
tsawaita.
sun ka tsaurara abin.
Su dan rage.
Su dan sassauta.
Sassauta don mutane su samu suna zuwa suna sayan abinci.
Gaskiya ne.
Sannan kuma wata matsala, abin nan gwamnan Abia.
Na'am.
Shi yanzu ya kamu da wannan ciwo din.
To, babban magana.
Ga jiya da an ka auna shi, lalle an tabbatar da shi ma ya kamu da, yana da ita.
To ko watakila shi ne dalilin da ya sa Ta fi yawa.
jihar su ta fi yawa ba.
To tana yiwa.
Ga jiya bayanin da aka bayar.
Tunda kila tunda an auna shi, dole auna duk waɗanda yake tare da su.
Tare da su, hakika.
Daga nan ne za a samu cases da yawa.
To lalle Ga awon da an kai jiya, Abia duk ita ce gaba wajen waɗanda suka kamu da wannan ciwo ɗin.
yawan waɗanda suka kamu da Ciki har da gwamnansu.
Har da gwamnansu.
To Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin.
To, Malam Ibrahim Nasara.
Na'am.
Mun ji halin da ake ciki a ƙasar mu Najeriya da kuma abu muhimman batutuwa da suka taso duk ta sanadiyar wannan cuta. To muna so mu ji daga wurin ka me ake ciki a nahiyar Afirka da kuma duniya baki ɗaya.
To, bari zan fara da nahiyar, ko kuma in ce in fara da duniya. Ita bayanan da aka samu a yau mun ɗauke shi ne da misalin ƙarfe 3 da minti 12 na rana. To kuma an ba da bayanin cewar adadin waɗanda suka kamu da wannan ciwo duniya baki ɗaya tun harko ya zuwa yau ɗin da ƙarfe 3 da minti 12, adadinsu ya kai miliyan 7 da dubu 123 da kuma 293.
Duniya baki ɗaya.
Duniya baki ɗaya, wato miliyan 7 da dubu 123 da 293 su ne adadin da suka kamu da wannan cuta tun da farkonta har ya zuwa yau ƙarfe 3 da minti 12.
daga ɓullarta
Ka san wannan adadin Wannan adadin yana yi yana karuwa ne.
Ok, tun da na duniya.
Haka.
Kowane minti za ka samu wani wanda ya mutu ko kuma wanda ya kamu.
Minti. Wata jiha wata ƙasa ta sana.
Yauwa, to wannan shine da misalin ƙarfe 3 da minti 12 na yau, Na ranar yau da muka ɗauka, abin da ya kama miliyan 7 da dubu 123 da kuma 293 su adadi.
Na rana.
Sai mutanen da suka mutu tun daga farkon kamuwa da ita wannan cuta Wato watan Disamba kenan, ya zuwa yanzu.
Wata 7, wurin wata 7 yanzu kenan.
Kusan wata 7 kenan, mutanen da suka mutu sun kai 406,749. To kaga wannan ba ƙaramin asara ba ce ƙwarai da gaske, a ce mutum 400,000 har da shida sun mutu a sabili da ita wannan cuta. To sai kuma a ce waɗanda suka warke bayan da suka kamu da ita wannan cuta, wato a yau daidai wannan lokaci da muka ɗauki wannan bayani, ya nuna cewa mutum 3,478,000 da mutum ɗaya su ne suka ji dama suka warke daga kamuwa da aka sallame su daga wurin da aka keɓe su daga wannan cuta. Sai kuma bayanin ƙasashe na duniya, adadin mutanen da suka kamu da waɗanda suka mutu da waɗanda suka warke a ƙasashen na duniya. To bisa ga aƙidar wannan zauren, muna ɗaukar waɗanda adadinsu ya wuce 200,000. To don haka a yau ƙasashen da adadinsu ya wuce 200,000 ya kai ƙasashe bakwai. Ƙasashen kuwa su ne wato ƙasar Amurka, USA, inda take da mutane miliyan 2 da takwas da kuma ɗari, miliyan 2 da dubu takwas da 360. Shi a adadin mutanen da suka kamu da wannan cuta a Amerika tun farko har ya zuwa daidai wannan lokacin da muka ɗauka. Sai kuma adadin waɗanda suka mutu a ƙasar ta Amurka sun kai 112,479. Waɗannan su ne suka yi asarar rayukansu a sabili da wannan cuta a Amurka. Sai kuma ainihin waɗanda suka warke a ƙasar ta Amurka, adadinsu ya kai 700, wato 761,729. Waɗannan su ne suka samu waraka bayan da suka kamu da wannan cuta a ƙasar ta Amurka tun lokacin da aka fara har ya zuwa yau. Sai ƙasa ta biyu ita ce ke bi ma ƙasar ta Amurka a yau ɗin nan, wadda ita ce ƙasar Brazil. Ƙasar Brazil wato tana da mutane 691,962 waɗanda suka kamu da wannan cuta kawo yanzu. Sai kuma waɗanda suka mutu sun kai 37,312. Waɗanda kuma aka sallama bayan da suka warke, adadinsu ya kai 302,084. Waɗannan su ne ainihin waɗanda bayanan da ake da su a ƙasar Brazil. To sai kuma ƙasar Rasha, wadda ita ce ta uku. Ita ƙasar ta Rasha, waɗanda suka kamu da wannan cuta tun farko ya zuwa yanzu, adadinsu ya kai 476,658. Sai kuma waɗanda suka mutu a ƙasar ta Rasha, adadinsu ya kai wato 5,971, waɗanda suka mutu kenan. Sai waɗanda suka ji sauƙi, adadinsu ya kai 230,688. Sai kuma ƙasa ta huɗu, wadda ita ce ƙasar Sifaniya. Ita ƙasar ta Sifaniya, adadin waɗanda suka kamu da cutar ya kawo yanzu ya kai 288,630. Sai kuma waɗanda suka mutu a ƙasar ta Spaniya ya kai dubu wato 27,136. A yau ba su ba da adadin waɗanda suka warke ba. Ka san ita wannan aƙida ɗin ƙasar Birtaniya ita ta bullo da ita, ba ta ba da adadin mutanen da suka warke. Watakila wata siyasa ce ita ƙasar ta Birtaniya.
Waɗanda suka kamu sai
waɗanda suka mutu, yawwa, ba ta ba da waɗanda suka warke. Watakila wata siyasa ce suke so su yi. To yanzu wasu ƙasashen ma na duniya sun kwaikwaye ta, yawwa. To daga ƙasar ta Spaniya sai ƙasar Birtaniya. Ita Birtaniya, ita wato ƙasar UK, Birtaniya ita ko kuma Ingila. Ita kuma adadin waɗanda suka kamu da cutar tun farko ya zuwa jiya ko kuma ya zuwa yau ɗin nan da ƙarfe 3 da minti 12, adadinsu ya kai 287,399.
Sai waɗanda suka mutu adadinsu ya kai 40,597. Su ma kamar yadda muka ce tun farko ba su ba da adadin waɗanda suka warke saboda wata siyasa da su kaɗai suka fi sani. To sai yanzu kuma wata ƙasar da ta shigo sabuwa a cikin wannan tsari ita ce ƙasar India. Da India bata kai
Gaskiya ba, amma ba kamata suka ji ana cewa India, Dan wasu Haccewa suke Indiya ba ta ka ba su da ita Indiya.
in ba da kwana-kwanan ba. Yawa, to yanzu Yawa, to yanzu ƙasar ta India ta shiga ƙasashen da adadinsu ya haura 200,000.
Saboda ba amma ba a faɗin Indiya. Suke 200,000.
Yanzu India waɗanda suka kamu da cutar kawo yanzu ya kai 260,000 da mutum 99. Sai waɗanda suka mutu da 93, wato 260,093 shine adadin waɗanda suka kamu da cutar kawo yanzu. Sai kuma waɗanda suka mutu sun kai 7,263. Su ma sun bi sahun ƙasar Ingila, Burtaniya da Spain, inda ba su faɗin adadin waɗanda na warke ba.
Faɗi
Saboda haka kamar yadda muka ce dai wata siyasa ce ake so a bullo da ita. To sai ƙasa ta bakwai wadda ita ce ƙarshe a jerin waɗannan ƙasashe Yawa da suka wuce adadin mutane 200,000.
A jerin waɗanda muka ɗau.
200,000.
Yawa, ita ce ƙasar Italiya, inda waɗanda suka kamu da cutar a ƙasar ta Italiya tun farko ya zuwa yanzu sun kai 234,998. Sai kuma ita wato waɗanda suka mutu a ƙasar ta Italiya adadinsu ya kai 33,899. Yawwa, waɗanda suka warke kuma a ƙasar ta Italy adadinsu ya kai 165,837. Waɗannan su ne alƙalumman da ake da su a faɗin duniya, wato a wannan rana ta Litinin da misalin ƙarfe 3 Yawwa, da muka ɗauki wannan alƙalumma.
da minti 12. Wannan Alƙalumma.
To amma na san yanzu haka adadin sun ƙaru, saboda kamar yadda muka yi bayani tun farko, shi wannan bayanin yana tafiya ne kowane minti.
Sun ƙaru. Daƙiƙa da
Kowace ƙasa aka ba da adadi, wannan wato lissafin yakan tashi.
Yakan tashi ya
Yawwa, to sai nahiyar Afirka ita gaskiya ba mu samu ɗauko bayanin nahiyar Afirka ba, amma dai sai bayanai da suka shafi batutuwa ƙasashen duniya game da ita wannan cutar.
Muhimman batutuwa da suka shafi duniya.
Na farko akwai maganar cewar adadin waɗanda suka mutu a duniya baki ɗaya ya zarta 400,000, wato ya zuwa lokacin da muka ɗauki wannan adadi. Yauwa, sai kuma bayanin da ke cewa ƙasar Saudiya, ƙasar Saudi Arabia kenan, yanzu adadin waɗanda suka kamu a ƙasar ya zarta mutum 100,000. To kaga wannan babban tashin hankali ne, don watakila wannan ka iya zama cikas ga gudanar da aikin hajjin wannan shekara.
hajji na
Kaga dai ba a tahi aikin umara ba na azumi saboda wannan cuta.
Cuta.
To yanzu a ce adadin mutanen da suka kamu har ya kai 100,000, ya zarce 100,000, to akwai ban tsoro ƙwarai da gaske, kuma abu ne mai wuyar gaske ita ƙasar ta Saudiya ta bari a gudanar da aikin hajji ba.
wuce 100,000. Ya Kasancewar cutar ba ta son Cinkoso, kuma dole aikin hajji cinkoso ne.
Cinkoso. To
Zai kawo cikas kenan in ba a yi.
Yawa, to wannan shine ainihin abin da ake zato ƙasar ta Saudi Arabia ta ɗauki mataki a kai. Sai kuma kasan akwai ana ta ƙoƙarin nemo magungunan ita wannan cutar, musamman allurar da ke daƙilar da ita wannan cuta.
Cuta.
To ana nan ana ta ƙoƙarin bincike-bincike, ana nan ana ƙoƙarin gwajin waɗansu allurai da aka rigaya aka yi a halin yanzu a duniya domin a gano ko suna aiki ko ba su aiki.
Ba su yi.
To daga cikinsu akwai gwajin da aka ce an bari a yi na chloroquine. Ka san konan Najeriya akwai ana gwajin chloroquine.
Ba an ce ko gwamnan Bauchi kamar shi ya yadda da Ya yadda da ita.
Chloroquine ɗin. Yawwa, to wannan an ce an bari ana ci gaba da gwajin Chloroquine ɗin a ƙasashen duniya.
Chloroquine.
Amma ba tana da illa ga Tana da illa ga
Najeriya ɗaya ba.
Tana da illa ƙwarai da gaske. An ma masu wato masana sun ma ce
An ma daɗe da
da barin amfani
Shi ne zan ce don saboda illar da take yi.
Yawa, ita hukumar kula da wato kula da kiwon lafiya ta duniya, WHO, ai ita tuntuni ta ba da umarnin cewar a daina amfani da wannan chloroquine, saboda an gano cewar yana da illa ga jikin mutum, musamman ga hanta ko koda. To idan aka ce a yi amfani da chloroquine yanzu, musamman ga mutanen da suke fama da ciwon anta ko ciwon koda ko ciwon suga, ai kaga za a samu wata illa.
Gaskiya, wurin neman gira a ce a rasa ido.
Yawa, to wannan gaskiya ya kamata hukumomi, musamman na nahiyar Afirka, su tsaya, saboda nahiyar Afirka muna da masana ƙwarai da gaske waɗanda ya kamata a ce su tsaya a yi bincike a gano illar wannan abin, shin gaskiya ne yana taɓa lafiyar koda da hanta da kuma huhu ko kuma ainihin sassan jikin mutum? Idan har yana da illa ga anta da koda, to bai dace a bari a yi amfani da wannan Yawwa, to wannan shine, saboda idan da yana da amfani ga jikin mutum, ai ita hukumar kula da kiwon lafiya ta duniya da bata ce a daina amfani da shi.
da shi ba. Ba ta hana amfani da shi.
Yawwa.
Ta bada ganin yadda aka wahala, wahalar da aka sha kuma har yanzu ake kan sha, da ganin cewa an magance wannan matsala.
To wannan ita ce. To sai kuma abin nan, akwai wato majalisar bunƙasa tattalin arziki ta duniya, wadda ake kira a turance World Economic Forum. Wato wata majalisa ce aka kafa a watan 3 na wannan shekara, 11 ga watan 3 na wannan shekara, saboda ta zauna ta dubi yadda ainihin wannan cuta ta shigo da illar da za ta yi da yadda za a warware illolin da ta yi ma bil'adama a duniya baki ɗaya. Ita wannan wato ƙungiyar an kafa ta daga ƙasashe ko kuma ta ɗebo mutane daga ƙasashe, daga kuma ƙungiyoyi da kuma wato cibiyoyin kasuwanci a 1,676 mutanen da ta ɗebo sannan
daga ƙasashe daga
masana
tattalin arziki da kiwon lafiya da dai dukkan masana akan ciwar wata. To su 1,667 ne suke yanzu suna gudanar da wannan taro na dubawa tare da yin nazari akan ainihin ita wannan cuta, musamman irin illar da take ma tattalin arziki na duniya. Don haka aka ɗebo waɗannan mutane, kuma sun fito daga ƙungiyoyi 1,106, ƙungiyoyi daban-daban na kasuwanci ne, gwamnatoci ne na duniya, da kuma ainihin wato ƙungiyoyi masu zaman kansu, domin da manyan 'yan kasuwa. To daga cikinsu ne aka ɗebo wato aka ɗebo waɗancan mutanen 1,667, yawwa, don su zo su zauna su ci gaba da yin nazari akan wannan abu. To sun yi nazari, yanzu sun hitai da wata kasida ko wata matsaya cewar dole ne sai gwamnatoci da 'yan kasuwa da ƙungiyoyin ƙasashen duniya sun haɗu, sannan za a iya magance ita wannan cuta ta coronavirus, saboda abin ya yi ƙamarin duk da baka taɓa tunani ba. Idan aka taru aka taron ma ita wannan cutar daga waɗannan ƙasashen duniya, gwamnatocinsu da ƙungiyoyin duniya da kuma ainihin manyan 'yan kasuwa da kamfuna, to za a ci ƙarfinta. Wannan shine abin da matsayar da ita wannan ƙungiya ta cimmawa, kuma tana nan tana ci gaba da yin wasu nazarce-nazarce dangane da gano ainihin abin da ya kamata ƙasashen duniya su yi da matakan da gwamnatocin ya kamata su ɗauka domin abin nan magance wannan To yanzu ta ce dole ne sai an samu haɗin kai na waɗanga ɓangarorin guda uku: gwamnatoci, ƙungiyoyin ƙasashen duniya Da kuma ainihin manyan 'yan kasuwa da kamfuna, to dole ne sai an haɗa kai sannan a shawo ƙarshen wannan matsalar da abin nan.
magance matsala.
To Samira, ke ji ainihin abin da duniya take ciki game da ita wannan cuta a yau ranar Litinin 8 ga watan 6 na shekara ta 2020. Kuma wannan bayani bayani ne wanda muka ɗauka a daidai ƙarfe 3 Yawa, na wannan rana ta Litinin.
da minti 12
Yawa.
To madalla. Masu kallon mu, duba da lokaci, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. A madadin baƙin nawa, wato Ibrahim Dusara da kuma Ibrahim Garba Tunau. Ni Samira Ibrahim nake cewa mu haɗu ranar Alhamis.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah.